Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 22 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga takaitattun labaran. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta baiwa gwamnatin Kano wa'adin kwanaki 7 da ta gabatar mata dalilin da ya hana ta ta ƙi karɓar buƙatar shugabannin ƙananan hukumomi 44 a jihar na yin amfani da kuɗaɗensu wajen gina gadar sama a ƙofar Ɗan Agundi da shataletalen Tal'udu a jihar. Alƙalin kotun, mai shari'a Donatus Okorowo, ne ya bayyana hakan bayan ƙungiyar ƙananan hukumomi a jihar sun shigar da ƙara gaban kotun, suna mai neman a haramtawa gwamnatin amfani da kuɗaɗensu wajen gina gadojin biyu. Fitacciyar malama addinin Musulunci a Najeriya, Malama Fatima ta Sallah Nabilisi Baƙo MFR, ta ja hankalin al'umma akan muhimmancin riƙon alƙawari. Malamar ta bayyana hakan ne a ranar Lahadi a gurin bikin cikar Matashiya TV shekaru 7 da kafuwa. Ta ce riƙon alƙawari na ƙara kusanta mutum ga Allah a cikin dukkanin al'amuransa na rayuwa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani matashi mai suna Yusuf Haruna da ake kira da Lakwatsani bisa zarginsa da hallaka limamin unguwarsu mai suna Malam Sani Muhammad Shu'aibu. Rundunar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar, ta ce matashin mai shekaru 18 ya hallaka limamin ne bisa hana shi shan wiwi da ya yi a kusa da masallacin da ke unguwar Jakara a jihar. An yi kira ga mata da su shiga sana'ar ɗaukar hoto domin yi wa 'yan uwansu mata a guraren tarukan mata zalla. Kiran ya fito ne daga bakin Malam Ali Rabiu Ali Dadi a gurin bikin cikar Matashiya TV shekaru 7 da kafuwa. Malam Ali ya ce shigar mata cikin sana'ar ɗaukar hoto zai taimaka matuƙa wajen yi wa 'yan uwansu a guraren biki da sauran tarukan da suka shafi mata zalla. Gwamnatin jihar Osun ta musanta raɗe-raɗin ware Naira biliyan 11 a kasafin kuɗin shekarar 2024 da muke ciki domin cin abinci da shaƙatawa a ofishin gwamnan jihar. Kwamishinan kasafin kuɗi a jihar, Farfesa Moruf Adeleke, ne ya bayyana ya musanta zargin. Kwamishinan ya ce an ware Naira miliyan 600 ne kawai a kan hakan. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad Tani ke cewa mu kasance lafiya.